Wato al'amuran da suke faruwa a wannan zamani yana matuƙan tsorata ni matuƙa, kuma ina ƙara taka tsantsan da sha'anin duniya. A kwanaki ne na ɗan yi wasu tsokaci da jan hankali da kuma nasiha game da wasu mata da iyayensu suka rasu, ko in ce mahaifinsu ya rasu, suka fito suka dinga yi wa mahaifinsu mugun alkaba'i da tsinuwa, abubuwa dai makamantan wannan, wanda al'amari ne da ya ɗauki hankalin duniya kuma ya ba da mamaki. Sai dai ba abin mamaki ba ne, inda za mu ga a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi ya nuna mana cewa idan duniya ta zo ƙarshe, to za a dinga samun irin wa'innan abubuwan suna faruwa. So ba wannan kuma zai baka mamaki ba, sai kuma abin da ya sake faruwa a kwanan nan, wanda shi kuma zan so in sa mana mu ji shi kuma ku ji irin tuhuman da yake wa iyayensa, wanda za mu ga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa in duniya ta zo ƙarshe, so zumunci zai lalace, sannan kuma za a rena iyaye da sauransu. Duk da kasantuwan wasu al'amuran da ake tuhuman iyaye a kai, za mu ga cewa akwai hannunsu dumu-dumu game da lalacewar tarbiyyar 'ya'yansu ko kuma wargajewan al'amarin da ya shafi al'amari ne na amanar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su. To ina so zan ɗan ba mu wannan in sa mana wannan mu ji me yake kokawa shi kuma akai.
Wallahi azim, wato in dai Allah ya haɗa ka da tsinannin iyaye marasa albarka irin nawa, ka shiga uku. Na rantse da girman Ubangiji, in dai Allah ya haɗa ka da shegun iyaye tsinannu irin nawa iyayen, na rantse da girman Ubangiji ka shiga uku. Na rantse da Allah, in ban da tsaba tsinantuwa, ni dai na san duk wani ɗa yana neman albarka ne a ƙarƙashin iyayensa. Saboda tsabar rashin albarka da tsabar tsinantuwa, wai ku ɗauko mutum wai ku kawo shi gurin mushrikai, wai anan zai nemi albarka. To shi Shehu Ibrahim ɗin kansa dan gutsun uwar shi ina ya ga albarka? Ga 'ya'yansa nan da jikokinsa, wallahi babu irin tsinantuwar duniyan nan da ba sa yi, daga mazinata sai 'yan luwaɗi. Ni dai mama, Allah ya isa tsakanina da ke, kin cuce ni, kin cutar min rayuwata. Ubangiji sai ya mun sakayya da ke, shegiya tsinanniya munafuka. Sai an yi magana ta ce Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim. Da ke da Shehu Ibrahim ɗin ubanku ya danna uwarsu bura. In magana gaskiya ce, kina da takashi, ina da takashi, ki kawo wa jikokin Ibrahim Yas ɗin takashin naki su dinga ci. Ai kowa Allah ya mai takashi. Ke ki zo ki kawo wa jikokin Inyas ɗin takashin ki su dinga ci dangin din babaki. Yar kutumar bura uba, shegiya tsinanniya. Wallahi ba zan taɓa yadda ke uwata bace ba, ko sama da ƙasa za ta haɗe, ba zan taɓa yadda Husna da Malam Bello iyayena ba ne. Dan me cin gutsun uwarku, dan me cin gindin babarku, dan me ragargaza uwarku bura. Ubanku ya ci gindin durin uwarsa da ku da Ibrahim Inyas ɗin. Shegu tsinannu, ki kawo takashin naki ki bawa jikokin Inyas ɗin su ci.
To idan kuka ga shi wannan jawabi na shi, wallahi ku yi haƙuri, kalmomin suna da matuƙar, wato bidiyon ya ɗan kwana 2 a wayata. So amma na rasa ta wani hanya zan fito in fara magana akai, kuma ya zama kamar kusan dole mu faɗakar da wannan aikin mu ne na da'awa da kuma nausar da al'umma da nuna musu hanyoyin tsira da abin da ya dace. So idan muka yi shiru muka bar al'amarin ya ci gaba da tafiya haka, zai zama kamar tamkar mun ci amanan addini ne, mun ci amanan al'umma. Yanzu dai ka duba, ni dai wallahi a duniya yanzu kaga wannan abin fa da yayi, ya taka wa'incan yaran mata guda biyu. Wannan fa iyayen shi yake safawa zaki. Da za ku je ku ga interview da aka yi da su irin su da su J-Town, amin J-Town kenan, da sauran wasu, na dan bibbi wasu duka ba dai duka na bi ba. Za ku ji dalilan da ya sa irin wayannan maganganun. Duk da kasantuwan abin da iyayensa suka yi ba su kyauta ba. So har kullum za mu ce shi ma ba su cancanci haka ba, domin Allah subhanahu wataala ya ba mu formula guda ɗaya game da iyaye. Ko mu ce formula guda biyu. Formula na farko, Allah ya ce imma yablughanna indakal kibar, Allah ya ce ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin. Idan girma ya zo musu ɗayan su, ko Allah ya sa mahaifi ko mahaifiya, Allah ya ce kar ka musu abin da zai fusata su, kar ka ce musu uffan, abubuwan kalma da za ta zama ta fusata su ko ta ɓata musu rai. Allah ya ce kar ka yi haka. A wani ayin Allah ya ce waqfil lahuma janaha dhilli, ka shimfiɗa musu fakka fakai na jin kai. So kaga anan Allah ya ba mu dama domin mu yi wa alaƙa da iyayenmu. To sai Allah ya sake bada wani sabon formula cewa to idan iyayen nan ba akan daidai suke ba, sai Allah ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bi ilmun fala tuti'huma, sai ce wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa.
Allah ya ce da za su haɗu akan cewa sai ka yi shirka, Allah ya ce kaka musu biyayya. Amma abin da nake so shine akan sha'anin harkar duniya kai musu da'a, ka kuma kyautata musu, amma a shirka kaka yadda. So idan kuka lura yanzu, wani abu ne wanda yake da alaka da sabon Allah, wanda kuma kana iya zuwa kamar yadda al'amarin ya koma kuma babi na aƙida, game da yadda aka maida aƙidan nan ya zama wata aƙida ne na cin zarafin al'umma. Aƙida ce bayan shirka akwai duk nau'in sabon Allah a cikinta, wanda shine kullum kiran da muke cewa a gyara aƙidan mutane. Wannan ɗariƙa da ake yaudara mutane da ita, salatin Annabi da istighfari, wallahi ba haka ba ne. Abin da kaje yana faɗa, abin da yake faɗan, al'amuran sun fi muni fiye da yadda kake lissafi. So amma me mutane ba sa gani? An toshe musu ƙwaƙwalwa, an hure musu kunne game da abin da ya shafi haƙiƙanin gaskiya. To ta ina za ka fara fahimtar da su? Wayanda za su fahimtar da su an musu ƙage, an ce maƙiya Annabi ne. So ko shakka babu, kaga shi a nan wajen kuskuren da ya yi, zagin da ya yi, amma ko shakka babu bore da ya musu akan abin da suke ɗora shi akai, wanda ka iya kai shi zuwa ga kafirci. So wannan al'amari ne da dama haka Allah yake nufi, kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya yi wa mahaifinsa bore akan shirka, amma kuma bai wa mahaifinsa bore akan biyayya ba, domin ya ce qala la, ya ce la astaghfiranna lak, yake cewa qala salamun alaik sa astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. To kaga Annabi Ibrahim kenan. To komai za mu ringa ɗaukar darasi ne da yadda Allah ya tsara. So amma kash, su kansu wanda aka ɗora su akan abin ba su ma fahimci addinin bare san ta ina za su wa iyayensu biyayya inda Allah ya ce a yi, kuma ta ina za su yi musu tawaye inda Allah ya ce a yi musu tawaye. Ko shakka babu wannan zamani akwai abin tsoro a cikin samu dage wajen baiwa yaran mu tarbiyya. Wannan fatan a duniya kenan. Idan muka ci amanar 'ya'yanmu a duniya, to tun a duniya ga abin da ke faruwa, ina ga kuma a lahira. Ranar lahira Allah sai ya tambaye mu game da kiwon da Allah ya ba mu da 'ya'yanmu. Fatan mu ta addu'a Allah subhanahu wataala ya taimake mu wajen tarbiyya, ya kuma ba mu nasara wajen ƙoƙarin ganin mun dora su akan turba ta ƙwarai. Amma ko shakka babu wannan akwai abin tsoro a cikin sa. Kuma sako ne zuwa ga shi wannan bawan Allah, yi ƙoƙari ya ga ya kiyaye kar al'amarin ya kai shi zuwa kuma ga bayan gujewa wani sabo kuma ya fada wani sabo wanda kuma shi ma halaka ne. Allah ta'ala ya mana sabati. Assalamu alaikum.
Billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi da na ga wannan abun ya bani tsoro, wallahi tallahi. Iyaye, iyaye, duk laifin da iyayenka suka ma kake musu wannan tsinuwa, kake musu wannan tsinuwa a rayuwa. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ka san darajar iyaye kuwa? Iyaye. Amma kun san wani abu? Abin da kuma ya zo ya bani mamaki shine ya yi wani magana, gaskiya yana nuna cewa iyaye akwai babban aiki a gare ku. Iyaye akwai babban aiki a gare mu, wallahi tallahi. Domin tabbas duk wanda ya bar 'ya'yansa bai training nasu ba, bai tarbiyyantar da su ba, dole sai sun zama masa bala'i. Wallahi sai sun zama masa, su ma suna tsine masa kamar yadda wannan bawan Allah yake tsine iyayensa. Domin ai yayi wani magana ya nuna cewa iyayensa tun yana ƙarami sun watsar da shi ne. Iyayensa sun watsar da shi, kuma da yawa daga cikin iyaye halin da suke ciki yanzu kenan, su jefar da 'ya'yan, ba su san ina ne 'ya'yansu suke kwana ba, ba su damu da samar ma da 'ya'yan abinci ba, sun watsar da su akan titi. Ba dole 'ya'ya su zama muku bala'i ba, su zo suna tsitsine muku haka? Kun san irin nauyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora ma iyaye akan kula da 'ya'ya kuwa? Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku kare kawunanku da iyalanku daga wata wuta, wa quduhan nasu wal hijara, makamashinta su ne mutane da duwatsu, alaiha mala'ikatu na ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Akan wannan wutan akwai mala'iku masu girma, masu tsanani, wanda ba sa saba ma umarnin Allah kuma suna aikata umarnin da Allah Maɗaukakin Sarki ya musu. Wannan ayar tana nuna cewa matsayinku na iyaye, matuƙar kun kula da kanku, kun kula da ibada, ba ku kula da 'ya'yanku ba, ba kula da tarbiyya da addini 'ya'yanku ba, to wallahi ba Za ku tsira daga wannan wutan ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku masu kiwo ne, kuma dukkan ku ababen tambaya ne akan kiwon da aka bashi. Kowannen ku abin tambaya ne akan kiwon da aka bashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamutu wa huwa ghashi li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna. Babu wani bawa da Allah zai bashi wani kiwo, wani mutum Allah ya bashi wani kiwo ya tauye wannan kiwon, face Allah maɗaukakin sarki ya haramta masa aljanna. Wallahi duk wanda Allah ya bashi yara bai tarbiyyantar da su ba, bai ilmantar da su ba, bai ba su addini ba, wallahi waɗannan yaran sai sun zama masa bala'i tun a duniya. Gashi nan za su ringa tsine masa, ballantana kuma ya je lahira ya haɗu da wani bala'i na sanadiyan kula da wannan yaran da baya yi. Kaga yadda muke haifan yaran muna watsar da su a titi. Sannan wallahi tallahi dole mu kiyaye. Ai ya riga ya faɗi, ya ce iyayensa sun watsar da shi ne tun yana ƙarami. Ba damuwa na ba ne akan abubuwan da yayi, an yi luwaɗi da shi, an yi kaza, ba shi ba ne mahallin shahid ɗina. Amma akwai sakaci daga ɓangaren iyaye ta yanda sun ƙi kulawa da shi, sun jefar da shi akan titi har a kai shi wani ƙasa a ije shi ya dawo. Ba dole ya zo ya zama musu bala'i ba? Kun ƙi kulawa da yara. To saboda haka wallahi tallahi iyaye akwai babban aiki a kanku, akwai babban aiki a kanku. Dole ne duk wanda Allah matuƙar ka haifa, to dole ne duk yanda za ka yi sai ka tashi tsaye ka kula da tarbiyyar yaranka. Dole sai ka nemo musu abinci. Wasu yaran ma iyayen sun watsar da su, ba sa kula da su, ba matsalan su ba ne su samar musu da abinci. Wallahi dole ne ko ina ne yaranka suke, hakkinka ne ka samar musu da abinci. Kuma in ka ƙi, wallahi sai sun zama ma bala'i da musifa. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon yi ma 'ya'yanmu tarbiyya. Assalamu alaikum warahmatullah.